Assalamu alaikum. Na ma dukanku sallama na musulunci, ina kuma muku welcome to Cable FM. Suna na Fuad Umar. Za mu have wani short episode na shiri mai suna Fact Check. Sabon manzala sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Bibala ya zo yi magana on Cable FM. Cikin magana ya zo ce kamar wasu sahabban nan gaskiya ba mutanen kirki ba ne, kuma sun yi abubuwan banza-banza da yake ba su samun dacewa a kiyauma. Sai ya ce wai in ana addu'a a bar cewa sahabban nan duka mutanen kirki ne. Ya ce a'a, wai wasu sun saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan maganan da Sheikh Bibala ya yin, gaskiya ni kuma ya shige min duhu. Ina gan kamar kai mu mun tashi an ce muna sahabban nan dukansu radiyallahu anhu wa radu an ne, Allah ya yarda da dukansu. Ya kuma muke ji wani magana left and right, wai wasu su sun commit wasu abubuwan banza-banza? To gaskiya mun je mun bincike, mun duduba cikin littafin nan na hadisan nan. Akwai wani hadisin da yake ya reference kuma, da ya reference kuma in the past kuma an taba samun wani bawan Allah Sheikh Faruk, shi kuma ya reference. To mun je mun duba hadisin nan kuma an ce wai sahihi ne, wai ya inganta wannan hadisin nan. Wannan hadisin kuma shi ya ce ya nuna karara kamar wasu sahabbai za su wuta ne kiyama. Sahabban na wai wasu su za su wuta ne according to wannan hadisin kuma da aka ce wai sahihin hadisi ne, ya inganta, yana cikin Buhari, yana cikin kuma Muslim. Wasu kuna kallo on your screen, gashi nan hadisin na kuna kallo, yana cikin littafin Buhari, yana cikin littafin Muslim, kuma an ce ya inganta ne. Wannan hadisi ya faɗi, doki minti 1 ka karanta, ki doki minti 1 ka karanta. Gashi muna kallo wannan hadisin nan. An ka duba wannan hadisin, maganan da ke kan wannan hadisin nan karara ne. Hadisin yana cikin, gashi nan, Sahih al-Bukhari, hadis in ka rubuta 8 5 7 wato 8. Ya ce wai manzala sallallahu sallam gobe kiyama, in ji Abdullah ke fadiwa, ya ce wai manzan Allah ya ce, ka kuma ka buɗe wannan hadisin nan ka tabbatar yana cikin Sahih Buhari ko ba shi ciki. Wai manzan Allah ya ce an kawo mishi wasu mutane gobe kiyauma. An aka kawo su inda yake, ya gansu, ya gane su, su kuma su gane shi, amma sai mala'iku su kama su suna jansu za su da su. Sai shi manzan Allah ya ce, "Ya kai Allah, wa'anga sahabbaina ne." Washe shi Allah kuma ya ce, "Kai ba ka san abin da suka aikata bayan ka bar duniya ba." Sahih wato al-Buhari kenan. Ga hadisin nan an ce wa inganta. Haka kuma ka zo kasa kuma za ga gashi nan kuma hadis 8.584, hadis 8.584, narrated Anas, ya ce wai manzo Allah ya ce wasu cikin sahabban shi an kawo su wani lake fount, wato ranar tashar kiyauma. Wato wannan wurin nan an aka kawo su, shi ya recognize wasunsu, ya gane su, wai ya gane su wasunsu. Bayan ya gane su wannan sahabban, sai a kama su ana jan su za a tafi da su. Sai shi manzan Allah kuma sai ya ce, "My companions, sahabbaina, sahabbaina." Wai sai shi Ubangijin kuma ya gaya ma manzan Allah, "Ba ka san abin da suka aikata bayan ka ba." Wannan hadisi yana cikin Sahih Buhari da Muslim. Kaga based on wannan hadisan, ga maganan da Sheikh Bibala ya zo faɗin nan gaskiya ne. Gashi nan hadisin ya support maganan shi. Sai dai zamana wannan hadisin nan doyifin hadisi ne, amma an ce kuma wadun hadisin da ke cikin a Sahih Buhari da Sahih Muslim wai ya inganta, wai gaskiya ne. To kaga yanzu waɗanda suka ce ya inganta, irin wato hadisan da ke cikin Sahih Buhari da Muslim, suka ce gaskiya ne 100%, ya za a yi da wannan hadisin ga?
Shi ne tambayan yanzu fa, shi ne tambayan. Domin gashi nan cikin wannan littafin Sahih Buhari da aka ce duk magana da ke cikin duka gaskiya ne. Cikin aka sinto wannan hadisi wanda ya faɗi karara kamar wasu sahabban manzan Allah gobe kiyama za su wuta. Manzan Allah ya gansu, sun gan shi, ya gane su. Amma shi a ja su da tafi da su wuta. Shi manzan Allah kuma ya ce sahabbai na, sahabbai na, wasu Ubangiji ya ce mishi ba ka san abin da suka aikata a bayanka ba. Ya za a yi da wannan hadisin nan? Sahih Buhari ne fa da Sahih Muslim. Anas ya rawaito, Abdullah gashi shi kuma an ji wannan hadisin bakin shi. Yasa based on wannan hadisin ga yana nuna cewa kaman sahabbai akwai wa'inda yake sun yi daidai su yi manzon Allah biyayya yadda ya kamata, akwai kuma wa'inda yake sun kauce bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisi nan nan. Shi yasa duk waɗanda yake suna jin wani zafi koko suna zage-zage kamar Sheikh Bibala da wasu malumma sun ce wasu sahabban nan ba su dacewa gobe kiyauma. Gashi nan hadisin nan, Anas ya ce manzan Allah ya faɗa haka nan, gashi nan. Abdullah ya ce manzan Allah haka shi kuma ya faɗi, gashi nan. Shi yasa yanzu wannan hadisin ya za yi da shi? Shine question nan. Yanzu za ka yi fushi, za ka yi fushi da manzan Allah da ya ce haka zai kasance da wasu sahabban shi a kiyauma, ko za ka yi fushi da wani malamin da yake shi ya karanta maka wannan hadisi cikin Sahih Buhari da Muslim? Wa za ka yi fushi da shi? Zagin sahabi ne wannan hadisi, domin manzan Allah ya faɗi game da wasu sahabban shi kamar ga yanda za su kasance a gobe kiyama. Shin manzan Allah ne kake son ka ce ya zage su ko dai ya? Domin an ce manzan Allah ya faɗi haka nan. Ta wannan hadisi nan yana cikin Sahih Buhari, in dai ba gaskiya ba ne, me yake yin cikin Sahih Buhari nan da Muslim? Tambayan kenan fa, gashi nan dai karara duka kuna kallo. Kuna kallo ga wannan hadisi na cikin Turanci, kuma na yi bayani shi in summarizing shi a Hausa. Kuna kallo shi. Shi sa Sheikh Bibala da ya zo yi maganan, wasu suka ce a ba gaskiya ba ne. Shi ya ce, in ji Sheikh Bibala, ya ce kaka yi kaku ce kuna kara kowane sabin manzo Allah cikin addu'a, ku ce wai kuna mishi addu'a Allah ya kiyaye shi, Allah ya bashi aljanna. Ya ce wai manzo Allah da kanshi ya ce wasu sahabban nan sun commit serious crime, sun kauce a bayan shi. Yanzu ina neman jama'a, ga hadisi nan fa, hadisin ga shin gaskiya ne ko ba hadisin ƙwarai ba ne? Domin mun duba yana cikin Buhari nan, yana cikin Muslim nan, ga kuma nambobin mun baku, za ku ga inda Anas ya fada. Bari mu scroll kuma ta kasan nan, ya so ku gan wato wani zanuwan kuma a wato a kasan nan za ku gani ga Abu Hazim, shi kuma gashi nan ya yi maganan. Kun gani ga Anas nan, Anas kuma sahabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga dai maganan nan. Duka abin da wannan hadisin ke fadiwa, wai manzan Allah ya ce shi ne shugabanku a wani lake found, wani wuri ne da yake kiyama za a sha ruwa. Wai duk wanda ya zo bi wannan wurin nan, in ya sha wannan ruwan nan ya tsira. There will come to me some people whom I will recognize. Wai wasu sun zo ya san su, su kuma, and they will recognize me, su kuma sun gane shi. Amma an sa musu wani barrier, an haje wani dushi, wani wato separation tsakanin shi da su, an hana su shigowa inda shi yake. Wannan hadisin kenan, between shi da su. Wai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana, ya ce wa'anga mutanen bayan an hana su shigowa inda manzo Allah yake su zo su sha wannan ruwan siran, wai an ja su a tafi da su, ja za ta tafi da su wuta. Shi manzo Allah shi ya ce sahabbaina, sahabbaina nan. Wai sai a ce ma manzo Allah, shin Kai ka sani ba ka san abin da suka aikata bayan ka ba. Ga hadisi nan nan fa, jama'a. Sa fact check ne. Ni da kaina ya ban mamaki wannan hadisi, gaskiya ban mamaki da Sheikh Bibala ke cewa kamar manzo Allah wasu sahaban shi sun commit crimes, wasu sahaban su sun yi aikin da yake ba daidai ba ne, yana cin karo da karantar manzo Allah. Ina dai jin shi ne domin mu an karantar da mu kamar dukkan sahabban manzo Allah wasu sarkaku ne, aka karantar da mu. Amma ga hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan ya ce kaman yana gaya musu, yana cewa wa an kawo wasu sahabban shi a inda yake kiyauma, yana wannan lake fountain na wurin shan ruwan tsira. Wasu sahabban, in ji manzo Allah, duk wanda ya zo wuce wurin nan, in ya sha ruwan nan ya tsira. An zo da wasu sahabban, ya gane su, ya gansu, ya recognize su, su kuma sun recognize shi. Amma sai a hana su shigowa inda yake nan, an sa wannan barrier tsakanin shi da su. Bayan an yi musu wannan abin, sai a ja su za a tafi da su wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai shi ya ce, "Sahabbaina, sahabbaina." Sai Ubangiji kuma ya ce, sai manzo Allah, ba ka san abin da suka aikata a bayanka ba. Nan ya nuna karara kamar wasu sahabban nan bayan manzo Allah sun kauce. Sai dai zamana wannan hadisin ga da'ifi ne, ba gaskiya ba ne, amma an ce sahihi ne kuma ya inganta. Sai sa Sheikh Bibala wannan maganan da ya zo faɗin nan cewa kaman wasu sahabban manzo Allah sun commit heinous crime, sun kauce bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Ya ce wai wannan da suka kauce nan, Ubangiji ya yi alkawali zai musu azaba domin sun violate wato wani contracting da suka yi tsakanin su da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. She ka wannan maganan ga, amma gashi mun je mun bincike magana na yana nan, gashi nan Sahih Buhari, ka zo kasa kuma Muslim, gashi nan ka gan page number da hadith number, gashi na wurin nan. Kai kuma ka je ka duba in ta gan wannan hadisin da yanzu waɗanda suka ce wai sahabban nan duka sarkaku ne, da Allah ya za a yi da wannan hadisin ga? Shi ne tambayan nan zu, domin an confuse mutane yanzu. Ni na ga muku gaskiya, maganan da Sheikh Bibalan da na je na faɗuwa kamar wasu sabon ba mutanen ƙwarai ba ne, sun kauce ba manzo Allah, ni da kana bin shi na firgita na kan kai, domin an karatar da mu kamar dukkansu radiyallahu anhu wa radu anni, dukkansu. Amma gashi nan nan fa manzo Allah kuma in ya faɗi magana gaskiya ne, kuma an ce wannan hadisin ga ya inganta, sahihi ne. Nan ya za mu yi? Shine wannan a tambaya, fact check on Qibla FM. In malam ya yi magana, in ya ba da wasu references, muna zuwa mu cross check wannan references nan, mu duba shin magana na yana wurin ko babu. In akwai shi, mu kawo mu nuna muku. In ba shi nan, mu kawo mu zo mu nuna muku kaman ba shi nan. To wannan maganan da aka faɗi, aka ce wai manzan Allah, in ji Sheikh Bibala, maganan da muka da shi shekaran jiya, ya fada akan Qibla FM, ya ce wai wasu sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun kauce bayan shi, sun saba mishi alkawali, kuma Ubangiji ya alkawali kaman zai musu azaba. Ya kuma fada maganan nan da ƙarfin murya. Na firgita na kamar eh, sahaban ce radiyallahu anhu waradu an, shi ya ce wai ba dukansu ba ne, sam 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 sam. To domin mu da shakku, sai muka je muka yi wannan binciken nan, hadisin nan yana nan ko ba shi nan? Jama'a, ga shi nan, akwai wannan hadisin nan, wai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa haka nan. Shi yasa duk wanda kake kallon kan screening ka, kake sauraron mu on Qibla FM, kuma wannan hadisin ka je ka kuma ka duba yana nan ko ba shi nan. In dai yana nan ne, in ka karanta, shin ka yadda kamar Sahih Muslim da Buhari, littafin da ya kamata ka ce komin da ke cikin duka 100% ne, gaskiya ne? In ka ce ka yadda kamar abin da ke cikin Buhari da Muslim gaskiya ne, to gashi nan an kawo magana ka ce manzo Allah ya faɗi, ya kamata ka yarda da wannan magana kenan.
Amma ka ce ba gaskiya ba ne, ka gan kai wannan hadisi ba shi kanka kenan, za ka reject. Amma ka yarda da Buhari da Muslim, manzan Allah an ce wai ya ce cikin wannan, an ce wai ya ce cikin Sahih Buhari wasu sahabban shi za su je wuta ne. Haka abin yana da zafi, eh, yana da zafi. Amma ga wani abin da ke ban mamaki nan kuma, abin na shige min duhu. Wasu dun da cewa sun ga wannan hadisin nan, sai su ce wannan hadisin nan su dai gaskiya su suna shakka. Sahabbai radiyallahu anhu wa radiyu an sahabbai, eh, amma kai yanda kake feel, a je shi gefe, ga maganar manzalan da aka ce ya fada. Ka yadda da manzan Allah in ya fada abu gaskiya ne ko ba ka yadda ba? To ga abin da aka ce manzan Allah ya faɗi. Ga hadisin nan, ya ce sahabban shi wasu sun zo an kawo su inda yake a gobe kiyama, amma sai a hana su shigowa ɓangaren da yake nan. Amma mutane na zuwa wuri ana shan ruwan tsira, in ka sha wannan ruwan nan ka tsira ka wuce. Amma wasu sahabban shi an hana su shan wannan ruwan nan. Bayan an hana su kuma a ja su za a je da su wuta jahannam. Manzo Allah she ya ce sahabbaina, sahabbaina. Ubangijin she ce ba ka san abin da suka aikata bayanka ba, sun saba alkawali bayanka, sun kauce. Hello, wannan hadisin gade Sahih Buhari fa, wannan littafin nan Sahih Buhari, cikin aka fito da wannan hadisin nan. To ka gani, in dai wannan hadisi na nan karara kamar da muka nuna muku, bi ma'ana addu'a cewa kamar manzon Allah sahabban shi nan duka mutanen kirki ne, sarkaku ne, an yadda da su nan, ba gaskiya ba ne based on wannan hadisin ya. Wanda kuma ka ce gaskiya ne, to wannan hadisi ya zai da shi? Gashi nan fa, ba ni na faɗi ba, fact check ne muke yi, muna wannan fact check ne, mu kawo muku abin da ke cikin littafi, abin da muka gani na evidence, shi mu present muku, ko kuma ku yi nazarin shi, kuma ku yi nazarin shi. Wato muna so mu duba wani wanda suka gani wannan hadisi, gaskiya mutane na cikin mamaki. Wani ta rubuto yanzu nan, wannan bauyanan da ta saba rubuto daga London, Sister Fatima, ta ce wai wow, wow, masha Allah. Abin da ta rubuta kawai kenan. Ta gani, shi yasa duk lokacin da in mutum in ka ce ka yarda da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi aka kawo maka gashi nan, ya za ka yi da shi yanzu? Ka karyata da wannan da ya ce sahabban na wasu na an kai su wuta, ko da a ka yi emotional ka ce kai a'a ba wuta za su ba? An ce manzan Allah ya faɗi fa. Ni abin da ke yasa na doki wannan hadisin ga da muhimmanci, an ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi. To tun da an ce maka manzan Allah ya faɗi, kuma aka ce wannan hadisin kuma ya inganta, mu gaskiya ne, sahihi ne, shi yasa aka sa shi cikin Sahih Buhari da Sahih Muslim, an inganta wannan hadisin. Kagan wurin nan. Amma akwai wasu da yake suna cewa kama sahabban nan duka su za su aljanna ne, dukkansu an ba su aljanna. To su zo su answer wannan hadisin ga, su zo su me hadisin ga ke nufi. Amma akwai wani hadisin da ya ce iyayen manzon Allah wasu na cikin wuta. Ta wannan hadisin shi an yarda da shi, wasu sun yarda da shi ba shakka. Amma na sahabban ga sai suka ce wai su wannan dai ba su so su yarda da wannan. Wasu ma suka ce wai ka gani contradiction cikin littafi ɗaya, kuka ga wanda ya ce kaman sahabban manzan Allah wasu, in ji manzan Allah ya ce wasu ke wuta. Cikin wannan littafin gida guda kuma kuka kawo wani hadisi suka ce wa iyayen ma'aiki suna cikin wuta. Aka ce muku wannan hadisi da karya ne, iyayen manzan Allah VIPs ne cikin aljanna. Sai sa yanzu ya za a yi da iri wannan maganganun ga wannan sahabban ga gashi na aka ce maka manzan Allah ya faɗi magana, shi aka inganta wannan maganan nan. Wai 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 wai, kaga ya kamata ka yi sauna ka yi nazari da kyau. Ni dai farko da aka faɗi wannan maganan kamar sahabban nan akwai mugaye cikinsu, akwai wanda suka aikata aikin da yake mummuna, she na wani shakka. Abin da ya sa na wani shakka, mu mun tashi an karatar da mu kamar Dukkan sahabban manzo Allah radiyallahu anhu wa radu an ne. Shi sa ni na neman evidence ne, hujja, ina aka ce wasu su sun je wuta. Shi ga hadisin nan cikin wato fact check da muke yi on Qibla FM. Ga hadisin da mun kwalkwalo shi mun kawo, kuna kallo, ku karanta, kuma mun yi magana kan shi. Nan kowane lokaci za mu ta wato in malamin ka faɗi wani abu, ba za a barka ne kawai ka yi maganan ba. Mun je mu check maganan kan nan, shin akwai hujja kan ko babu hujjan nan? Mun je mu check. Ya kamata mu yi wannan cross check, mu wato cross examine wato maganan malamin nan, mu fact check maganan shi, sannan mu deliver wato findings mu da muka samu cikin wannan researching da za mu yi koko muka yi game da maganan malamin nan. Sheikh Bibala, maganan da ya faɗi kan wannan zancen, gashi nan hadisin da ya ce yana exist, yana nan kuwa cikin system nan, yana cikin Sahih Buhari, yana cikin Sahih Muslim. Za mu wrap up, amma mu duba wannan hadisin kuma. Gashi nan nan, hadith 8.578, Sahih Buhari. Abdullah ya ce manzan Allah ya gaya ya ce ranar tashar kiyama an kawo yana wato wannan wurin shan ruwan tsira a kiyama. Duk wanda ya zo wuce wannan wurin, in ya sha wannan ruwan na ya tsira, ba shi ba wuta. An zo da wasu mutane kusa da wannan wurin nan. Wannan mutanen sahabban shi, ya gane wasu cikinsu, su kuma sun gane shi, amma sai a hana su shiga wannan wurin su sha ruwan. A je kuma wato mala'iku su ja su, za su da su wuta. Shi manzo Allah da ya ga haka ce, "Sahabbaina, sahabbaina." She a gaya ma manzan Allah, "Kai baka san abin da suka yi bayan ka ba, bayan ka sun kauce." Ga hadisin nan, dalilin abin da yasa ake jan su za su da za je da su wuta kenan. Ga hadisin nan nan. In ka zo kasa kuma cikin wato Sahih Muslim, part 15, page 53 through 54, hadith 8.584, Anas, wato companion, sahabin manzo Allah, ya ce manzo Allah ya ce, "Some of my companions," wasu sahabbaina sun zo wurin wannan ruwan nan, wannan ruwan da in ka sha ka tsira. Shi yana wurin nan, shi ne shugaban wannan wurin. Ya gane wai ai wai ya ce wai ba an kawo su wurin nan, and after, bayan ya gane su, su kuma sun gane shi, sai a ja su a tafi da su, za su wuta. Shi manzo Allah sai ce, "My companions," sahabbaina, gashi na yana wurin nan, ce sahabbaina. Sai a gaya ma manzan Allah, "You do not know what they innovated in the religion after you." Bayan ka wuce baka san abin da suka yi cikin addini ba. Kun gani wannan maganan ga Sahih Buhari ne fa da Sahih Muslim. Shi yasa yanzu muna neman hamsa, ya za mu da wannan hadisin? Shin gaskiya ne ko bai inganta ba? An ce yana nan, muka yi shakka, muka je muka duba. To gashi yanzu mun je mun gan kaman gaskiya wannan hadisin nan yana wurin nan. Tunda yana wurin nan kuma an ce sahihi ne, ya inganta, maganan da Sheikh Bibala ya fada gaskiya kenan. Shi da karyata wannan hadisi, amma an ce ya inganta ko sahihi ne. Ta sabon manzan Allah akwai na ƙwarai, akwai wa'inda yake kuma sun kauce a karinci wannan hadisi, maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'anda wato ba su kauce ba, Sheikh Bibala ya ce wai su ya kamata ka yi addu'a, amma wa'anda manzan Allah ya ce za a gaya mishi a kiyama kamar sun kauce bayan shi ya bar duniyan nan, wai haramun ne kai musu addu'a, domin Ubangiji ya tun ya render musu verdict, ya ce su nan ba mutanen kirki ba ne, Sun kauce. Ya ce wai shi yasa bai dace ban za ka yi addu'a ka ce wai duka sahabban manzan Allah ka ce salkaku ne, ka ce dukansu mutanen kirki ne, ka ce dukansu kuma ya kamata ka yi musu addu'ar rahma. In ji Sheikh Bibala, ya ce wai no, based on magana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wai bai kamata ba. To Cable FM mun je mun yi wannan fact check, mun kawo maganan nan, gashi nan. Mutum ka gani, ka je ka duba hadisin na ina wurin nan, ka yi nazarin shi. In ba gaskiya ba ne kuma sai a ce muna bai inganta ba, shine maganan nan. Amma ya inganta, ka gani, babu laifi magana cikin karatu wani ya ce maka akwai sahabban kirki, akwai kuma sahabban da yake mutanen banza ne, ko sun yi aikin da yake bai dace ba. Until the next wato presentation, na hope dukan ku have a good night. Na ce muku peace.